Me yasa Babachir ya bar jam'iyyar ADC? Manufan shi ne ya yi ƙoƙari ya ga hana kar Atiku ya ci primary election ko kuma general election. Shi yasa is a mole a jam'iyyar ADC, wato yana aiki wa Bola Ahmed Tinubu ne a jam'iyyar ADC. Babachir aikin da yake shi ne ya tabbatar cewa Atiku Abubakar bai ci primary election ba da aka yi conducting. Sannan manufan shi na farko shine ya yi ƙoƙari ya kawo rikici a jam'iyyar ADC. Ya tabbatar cewa Binani da Bindo ba sa cikin jam'iyya, kuma ya sallami Binani, Binani ta koma NDC. Na farko kenan. Na biyu, Binani ta bar, an yi sacrifice ɗin Binani ta bar koma jam'iyyar ADC saboda Babachir. Babachir ya tada rikicin nan, tabbatar Binani ta bar jam'iyya. Ta bar jam'iyya, an zo primary election. Sun yi shirin duk yadda za a yi su ga cewa Atiku Abubakar bai yi winning zaɓe ba. Sai ya ga Atiku Abubakar ya yi winning zaɓe. Kun ji a rubutun da ya rubuta cewa ba yanda za a yi a ce an yi arigizon zaɓe ne a primary election, mutanen arewacin Najeriya sun rubuta result ne. Ya ce mutanen arewacin Najeriya suna ta nacewa dole sai ɗan arewa ya tsaya takara. A rubutun da ya rubuta, in ka je pejinsa na Facebook za ka ga abin da ya rubuta. Amma the truth of the matter shine Babachir yaron Tinubu ne kuma yana aiki wa Bola Ahmed Tinubu, shine maganan gaskiya. The aims is to stop Atiku from winning primary election, even or general election. But Atiku duk wannan lissafin ya gane su, ya san duk abin da yake faruwa. To, aikinsa yanzu ya ƙare. Yanzu abin da yake ƙoƙarin nuna wa mutanen addininsa ko kuma mutanen kudancin Najeriya cewa yanzu Atiku Abubakar is a religion bigot. Mutum ne wanda yake da tsatstsauran ra'ayin addinin Musulunci. Don haka bai kamata a zaɓe shi ba. To yanzu kuma kaga ya kawo wani, yanzu kun ga abin da yake so ya kawo, yana so ya nuna cewa kar a zaɓi Atiku Abubakar saboda Atiku Abubakar yana da tsatstsauran ra'ayi. Shi yana maganan cewa Tinubu ma ya fi shi, da ya zaɓi Atiku Abubakar gara ya zaɓi Tinubu, gara ya zaɓi Tinubu. So shi ne lissafin, ba wani abu ba. Shi ne lissafin Babachir. Babachir kawai script yake bi. An rubuta mishi ne a rubuce, abubuwan da yake bi kenan. Yana aiki wa Bola Ahmed Tinubu. Sai dai wanda bai sani ba. Amma Babachir zaman shi a jam'iyyar ADC ba wani abu bane. A'a, yana aiki wa Bola Ahmed Tinubu ne. To yanzu kuma ya ga cewa ba yanda zai yi, sai dai kawai ya fita daga jam'iyya. Yanzu ku jira ku gani. Ku duba ku gani daga nan, daga yau zuwa Friday, ku ga wani jam'iyya zai koma. Zai koma jam'iyyar APC ko jam'iyyar NDC. Yanzu zai fara maganar addini. Zai kawo maganar addini, kar a zaɓi. Yanzu zai ringa campaign against Atiku Abubakar, kar a zaɓi Atiku Abubakar saboda Atiku Abubakar mutum ne mai tsatstsauran ra'ayi, idan ya hau za a kawo kaza. Zai ringa wannan campaign zai yi kenan, kuma an sa shi ne. An sa shi ne. Kuma wallahi ba zai yi nasara ba. Kuma wannan campaign da Babachir ya ɗauko, Babachir David Lawal, wannan campaign da ya ɗauko shine zai kai wa Atiku ga nasara. Because idan ya kawo wannan campaign cewa Atiku Abubakar yana da tsatstsauran ra'ayi, mutanen arewacin Najeriya za su zaɓe shi. 100% za su zaɓe shi. Kuma yanzu dama za su zaɓe shi 100%. In an tafi a haka kuma shine da nasara. Me ya kawo cin zaɓen Bola Ahmed Tinubu a 2020, a 2023? Ba ana maganar Muslim Muslim ticket ba ne, mutane ba sa son shi, amma saboda wannan Muslim Muslim ticket ɗin mutane suka zaɓi jam'iyyar, ba wai don suna son Bola Ahmed Tinubu ba. To abin da zai yi nasara wa Atiku Abubakar kenan. Ni na ji daɗi, ya tafi da wannan campaign ɗin. Wallahi wannan campaign nasara ne ga Atiku. Ya ci gaba cewa shi Atiku Abubakar religion bigot ne. Na gaya muku suna nan da yawa a jam'iyyar ADC wanda suna aiki wa shugaban ƙasa ne, suna aiki wa Okolomo ne, suna nan da yawa ina gaya muku. Za ku fara ganin su a hankali, za su fara yin resign. Akwai ɗaya ma a Gombe za ku gani. Akwai wani ɗaya ana kiran shi wai activist ɗan Gombe, za ku gan shi kwanan nan, za ku gan shi. Ai kun ga ya haska kanshi, kowa ya gansa a zaɓen primary election da aka yi, ba irin zagin da bai yi wa Atiku Abubakar ba. To irin wayannan mutane duk suna aiki wa ruling party ne fa. Suna nan an yi mole nasu a cikin jam'iyyar ADC, suna aiki wa ruling party. Amma za ku gan su yanzu, za ka ga sun fara haskawa. Daman duk tafiyan da za a yi nasara, to za ka ga munafukai sun fara fita, sun fara fita, to alaman za a yi nasara kenan. Amma duk tafiyan da kuka cewa ana tafiya da munafiki har Ana tafiya da shi, duk abin da yake faruwa ya sani. To tabbas ina gaya muku cewa tafiyan ba zai yi nasara ba, saboda munafiki zai ringa bayyana manufofin jam'iyya ɗin. Amma yanzu, tun yanzu ya fita, to alhamdulillah, wannan nasara ne ga jam'iyyar ADC. Allah ya ba mu nasara.